Hikimar gwamnan Kano na yanzu, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a rage gaba, a haɗa shugabannin nan waje ɗaya, duk abin da aka yi wani abun ma sai dai a bar wa Allah shi, Allah shi ya fi kowa iya hisabi. Shine yake so ya haɗe kan al'umma, a daina fitintunin nan, wata alƙibla Kano ta ɗauki wata alƙibla ta manyan mutane, in suka ce abu kaza za a yi a Kano, kawai shi za a yi. Kano ta zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan shine hikimar da kaga gwamna ya haɗa. A to ai ga wanda i takara da shi, Nasiru Gawuna, ya biya shi haƙƙinsa. Ga T Gwarzo, tsohon deputy gwamna, ya biya shi haƙƙinsa. Inda akwai mutumin da aka fafata siyasa a duniya da mu, Ganduje ne, amma ya biya shi haƙƙinsa. Inda akwai wani bayan wannan. Al'ummar jihar Kano sun ji bayanai na tsohon mai ba gwamna shawara akan harkokin siyasa, Sunusi Sirajo Kwankwaso, yadda yake yin magana akan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Har yake faɗar adadin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf yi akan kujerarsa ta gwamnati, amma bai taɓa amfana wa mai girma jagora daidai da naira 10 ba. To, Bahaushe ice in mafaɗin magana ga yadda yake, mijinta kuma shi ma ga yadda yake. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf mutumin kirki ne, karimi ne, ɗan halak ne, ya san me ake kira halacci. Tun da yake a duniya ba wanda ya taɓa masa halacci bai saka masa da kwatankwacin wannan halaccin ba ko abin da ya fi. Ga adadin mutanen da suka yi gwamnati a jihar Kano daga farkon kafa dimokuraɗiyya zuwa yanzu, mutanen da suka yi gwamnati, suka yi deputy gwamna, da wanda i gwamna da wanda i deputy gwamna, dukkanin waɗanda suka yi wannan mulki, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf duka ya biya su haƙƙinsu. Misali, tsohon gwamna, bari mu fara daga kan mai girma Sardauna Malam Ibrahim Shekarau. Malam Ibrahim Shekarau, Sardaunan Kano, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya shi kuɗinsa, kuɗin da doka da ƙa'ida ta ce a bashi. Sai mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya shi kuɗinsa na deputy gwamna, ya biya shi kuɗinsa na gwamnan jihar Kano. Sai mai girma jagora, afuwan, kamata in fara sa jagora. Sai mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya shi kuɗinsa, duk wani haƙƙi da yake nasa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya. Sai muka daɗa towa, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya tsohon deputy gwamna Abdullahi T. Gwarzo kuɗinsa. Mai girma gwamna ya biya tsohon deputy gwamna Profesa Hafizu Abubakar kuɗinsa. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya wanda suka yi takara ma da shi, shine Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a matsayinsa na tsohon deputy gwamna, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya shi haƙƙinsa. Ya ilahil alamina, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf izo biya kuɗin kansiloli na jam'iyyar APC, ya zo ya biya kuɗin 'yan fansho. Dan Allah, dan Allah, mutane su zauna su auna, ina ga mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso za a ce mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf bai taɓa biyan, bai biya shi haƙƙinsa ba? Magana gwamnati fa magana ce ta takarda, magana ce da hujja da ilimi. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya biya mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso dukkanin haƙƙin da doka ta ce a bashi. Takarda tana nan, rubutu suna nan. Su Sunusi Sirajo Kwankwaso, kullum abin da ake faɗa cewar ku ne kuke raba bawan Allah nan da masoyansa saboda buƙatar ku. Yau kun ga gashi ku da Surfa Isa na ga gashi abin nan yana ta fita, abin nan yana ta tabbata. Ga ma asali ma dai mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya tadda bashin 'yan fansho sama da shekara 15, ya iba yana biya. Yanzu 'yan kaɗan ne abin da ya rage na 'yan fansho. Ya zo ya tadda kansuloli hakkinsu, ya ɗauka ya biya. Ya zo ya tarar da wanda suka yi takara, Nasiru Yusuf Gawuna, ya ɗauki haƙƙinsa ya biya. Ya biya Profesa Hafizu haƙƙinsa, ya biya Dr. Abdullahi Umar Ganduje haƙƙinsa.
Yanzu ya rabbil alamina, sai mutumin da suka yi shekara 40 ya kasa biyan sa haƙƙinsa. Shin idan magana mafaɗinta ga yadda yake, shi ma mijinta al'umma Kano ka ɗauka haka suke? To magana ta gaskiya, mu muna roƙon gwamnati da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kowa a fito da adadin haƙƙinsa da aka bashi, domin magana ake ta Kano. Hakki ne, doka ta ce a biya tsofaffin gwamnoni da mataimakan gwamnoni. Asali ma dan talaka isan me ake kira gwamnati, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, 'yan fansho waɗanda suka mutu yanzu ana nan za a ci gaba da biyan 'ya'yayensu. Waɗanda suke da rai an biya su sama da over biliyan 30 da wani abu. Talaka a ƙasa wanda ya gama, wani miliyan 5, wani miliyan 6, wani miliyan 3, duk kuma magana ce ta haƙƙi. To yanzu ya rabbil alamina, sai a ce gwamna sai ya ɗauki mutum ɗaya tilo, shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso jagora, sai a ce shi bai biya shi ba. Duk abin da mutum zai faɗa kada ido ya rufe. Injiniya Abba Kabiru Yusuf halitta Allah ne, Allah ne ya halicce shi, kuma shi yake kare shi daga dukkanin irin, sai an je an ƙulla sai Allah ya warware masa irin waɗannan maganganu na ƙarya da sharrance sharrance. Magana gaskiya, abin da kake faɗa Sunusi Sirajo Kwankwaso, muna roƙon gwamnati ta yi printing ɗin takardun nan na hakkin kowa da aka biya shi don al'umma su gani. A ƙarshe ina tabbatarwa da al'umma, magana ta gaskiya, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf, dukkanin wani wanda ya yi mulki, abin da ya sa idage ya bibbiya, na farko dai hakkinsu ne. Na biyu, ana buƙatar haɗin kan al'ummar Kano. Sai ai ta cewa ana son haɗin kai. Idan shugabanni ba su haɗa kai ba, to masu arziki ba za su haɗa kai ba, 'yan kasuwa ba za su haɗa kai ba, sarakuna ba za su haɗa kai ba, talakan ba zai haɗa kai ba. Yanzu abin da ya sa gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf idage yake janyo wannan ya janyo wannan, saboda a rage wannan gabar. In ka je sa Sokoto suna da irin wannan shugabannin, in ka je Katsina, in ka je Kebbi, kai hatta da Kaduna bariki, za ka ga akwai wani tim da in sun tashi suke yin magana ɗaya. Sai Kano da aka san mu da tarihin ilimi, da tarihin addini, da tarihin mutunci, da tarihin ɗaukakar kasuwanci, da tarihin ilimi, duk wani abu wanda ka sani mafi ɗaukaka to yana Kano. Sai kuma a zo a ce ba mu da shugabanni. To hikimar gwamnan Kano na yanzu Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a rage gaba, a haɗa shugabannin nan waje ɗaya, duk abin da aka yi wani abun ma sai dai a bar wa Allah shi, Allah shi ya fi kowa iya hisabi. Shi ne yake so ya haɗe kan al'umma, a daina fitintunin nan, wata alƙibla Kano ta ɗauki wata alƙibla ta manyan mutane, in suka ce abu kaza za a yi a Kano, kawai shi za a yi. Kano ta zama uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan shine hikimar da kaga gwamna ya haɗa. To ai ga wanda i takara da shi, Nasiru Gawuna, ya biya shi haƙƙinsa. Gati Gwarzo, tsohon deputy gwamna, ya biya shi haƙƙinsa. Inda akwai mutumin da aka fafata siyasa a duniya da mu, Ganduje ne, amma ya biya shi haƙƙinsa. Inda akwai wani bayan wannan, shi kansa mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya biya shi haƙƙinsa. Mai girma jagora an biya shi haƙƙinsa. So ake waɗannan shugabannin su zamo uwa ɗaya uba ɗaya. In suka shiga ɗaki suka rufe suka ce ga abin da muka fito da Kano da shi, to wasu ina wa ɗana kowa zai bi. So da Allah Sunusi Sirajo, jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shekararsa 70, a yi masa uzuri a matsayinsa na babba. A daina zuwa ana ƙara raba masa kan al'umma, ana ƙara tarwatsa shi. So a ƙarshe ina kira da al'ummar jihar Kano, wannan maganar da aka fito da ita, ita ce gaskiyar magana, ba san rai ba ƙazafi. Wannan abin da muka faɗa shine gaskiya, kuma duk abin da mutum ya faɗa sakamako yana nan. Jama'a, salamu alaikum.